بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 17 ga watan Safar, shekara ta 1420 bayan hijirar manzon sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 1 ga watan 6, shekara ta 1999. Dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Idan ba a manta ba, muna cikin kitabul Siyam. Hadisi na ƙarshe da muka tsaya a kansa shine hadisin Abu Huraira, wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi hani game da me? Yayi hani game da alwisal, shine sako zarce a cikin azumi. Da muka je ƙarshen wannan hadisi muka tsaya, yau kuma za mu tashi wani hadisin na gaba na Abu Huraira. Wa anhu radiyallahu anhu, wannan kuma shine darasi na 51. Wa anhu radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. رواه البخاري وأبو داود واللفظ له. An karɓo hadisi daga Abu Huraira, Allah ya kare da a gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: man lam yada qawla zur, dukkan wanda bai bar magana ta ƙarya ba, azzur magana da ta kauce ma hanya, sawa'un ƙarya ce, annamimanci ne, yi da mutum ne, duk zai gaskata akan shi cewa qaulul zur ne. Alqaul zur huwa alqaul al-ma'ilu an as-sawab. Dukkan maganar da ta kaucewa ta farki na gaske, to ta zama qaulul zur kenan. Maza Allah ce dukkan wanda bai bar maganar ƙarya ko gulma ko munafici da cece ku ce ba, wal amala bihi, bai kuma daina yin aiki da shi ba, wal jahla, ko bai bar wauta ba. Dan abin da ake nufi da al jahl wa nan gurin shine wauta, ba wai jahilci na rashin sanin hukunci ba. Ai wannan da wuya ka samu wanda zai waraka daga jahilci gaba ɗaya. Ka san wani abu ne, sannan kuma ka jahilci waɗansu abubuwa. Duk ilimin mutum ya san wani abu amma ya jahilci waɗansu abubuwa. Shine Imam Shafi yake cewa: ma zittu ilman illa zadani ilmi ilman bi jahli. Yace ba zan ƙara nutsawa ba cikin kogin ilimi face sai ilimin na ya ƙara nuna mun faɗin jahilci na. Ina cikin bincike sai in ga sababbin abubuwan da a yau na san su, jiya ban san su ba. Gobe in na sake bincike sai in ga abin da a goben ne na san shi, a yau ko ban san shi ba. To haka ilimi yake, sai dai kullum kai fiya da jahilci. Da haka lafazin jahilci da ma'anar rashin ilimi ba shi ake nufi a nan hadisin ba. A nan ana nufin lafazin jahilci da ma'anar wauta, da ma'anar wauta. Tamfar yadda banu Isra'ilawa lokacin da suka yi barna, Annabi Musa ya ce: inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara. Qalu atattakhizuna huzwa? Suka ce yanzu izini za ka yi mana, Allah zai ce mu yanka saniya, yanzu wargi kake da mu? Qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Take ina neman tsara, ina neman tsari wajen Allah in zanto cikin aljahilina, wawayen mutane. Ya in ce Allah ya ce sannan ya zanto ba abin da ya faɗa zan faɗa ba, ya zama wuta kenan. Kun gane da kyau? Saboda haka aljahlu yana zuwa da ma'anar me? Wauta. Kamar yadda Amr ibn Kulsum yake cewa: ala la yajhalan ahadun alaina fa najhala fawqa jahl al-jahilina. Kamar yadda dare yake cewa: tazunnuna jinnan idza ma najhalu, ko wa takhaluna jinnan idza ma najhalu. A taƙaice dai aljahlu shine wauta. Mutumin da yake cikin azumi da ƙarya da gulma ba na shi ba ne. Aiki da ƙarya lokacin da aka faɗa masa ita ba ta shi bace. Haka yayin da aka ɗauko zancen wani ake isar maka lokacin da ake cikin azumi, bai kamata ka tofa bakinka ba, dan ko da ba kai kai ba, yanzu ka yi aiki da abin kenan. Haka kuma wauta wannan sai ba ta mai azumi ba ne. Duk wanda bai bar dangin waɗannan al'amura ba, falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Ubangiji ta'ala ba ya da buƙatar mutum ya ƙyale abincinsa ko ya bar ƙyale abincinsa. Ka je ka ci cin kayanka, ka je ka ci shan kayanka. Ubangiji ba ya da buƙatar ka ƙyale abincinka ko abincinka. Me wannan yake nufi? Abinda wannan yake nufi, wato da zance na ƙarya yana kawo tangarɗa wajen cikar azumi. Zance na ƙarya ko.
Gulma yana kawo tangarɗa wajen cikar azumi. Waɗansu malaman suka ce yin wannan yana cinye ladan azumin ne gaba ɗaya. Tilas ka yi azumin, idan kai ka soke farli, sai dai baka da ladan komai, domin ka yi dangin zunuban da ke cinye ladan azumi. Sai ya zanto barin cinka da barin kanka baka amfana da komai ba ƙarƙashin sa. Shi yasa razanar zuwa ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke yi. Wai ba wai ana nufin tun da kai magulmaci ne to shikenan ka daina yin azumi ba. Sannan kuma mafahumar mukhalafa na hadisin cewa wanda duk bai bar zancen zurba bai kuma daina aiki da shi ba, Allah baya da buƙatar ya daina ci ko ya daina sha. To kar ka ɗauka kuma wanda baya haka ɗin Allah yana da buƙatar ka daina ci kuma ka daina sha. Dan Allah baya bukatuwa zuwa ga wani abu ko menene. Abinda dai wannan hadisi ke kira da wani sako shine Allah baya karɓa azumin da mai ci wato ainihin yayi waɗannan laifuka, ko mu ce Ubangiji ta'ala baya bayar da lada ga azumin da bai ci yayi irin waɗannan ayyuka. Wato wannan ke nuna mana a ce daina ci da daina sha da daina jima'i ba shi kaɗai ne azumi ba, haka dole sai mutum ya kame bakinsa daga yasasshiyar magana mara amfani, ko azumin farilla ne ko na nafila. Wannan hadisi ya ce rawahu Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito shi, wa Abu Dawud, wal lafzu lahu, lafazin da ke nan na Abu Dawud. An gane ko? Haka Imam Tirmidhi ma ya rawaito shi, haka Imam Ahmad bin Hanbal al-Musnad a cikin musnad ɗinsa. Sai dai lafazin Imam Bukhari bai kawo kalmar al-jahl ba, man lam yada qawl az-zur wal amal bihi falaysa lillahi hajat, bai kawo kalmar al-jahl ba. Su sauran marwaita ne suka kawo kalmar al-jahl, kuma ita ma dai ta inganta. Wa ana Aisha radiyallahu anha قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يقبل وهو صائم ويباشر وهو صائم لكنه كان أملككم لإربه. Wancan dai hadisi da ya wuce baya mun ce baya karya azumi ko sai dai yana kawo mai yana hana mutum ya samu ladan azumi ne, amma yi da mutum baya karya azumi. Shine malamai ke cewa ka'ida shine dukkan abin da yake haram a kowane lokaci to dan ya shiga cikin ibada baya lalata ta, sai dai kawo cikas wajen cikarta. Amma da a ce haramcin ta ke bantacce ne da wannan ibadar, to idan mutum ya aiwatar da shi ibadar ta lalace. An gane ku? Anna at-tahrim al-am la yubtilu ibadatan mu'ayyana, wa innama at-tahrim al-khas bil ibada huwa alladhi yubtiluha. Abin nufi suka ce yanzu misali sata da cikin Ramadan da wajen Ramadan da a zaman gida da a halin tafiya, duk sata ne hukuncin ta haram. Da cikin sallah da wajen sallah duk sata ne hukuncin ta. To idan mutum ya sata yana cikin sallah, sallar ta yi ko ba ta yi ba? Mai Allah ma ya ce sallar ta yi, sai dai yayi dalili ko? To ya mutum zai sata cikin sallah? Wato kaga kenan zai iya lalabe a cikin wani na cikin sallah, ko wani abu ya fada daga cikin wani shi kuma sai ya dafe ba tare da an sani, kaga ya yi sata cikin sallah. To wannan aikin da yayi ko da wajen sallah ne sunan sa haram, dan haka samuwar sa cikin sallah baya lalata sallah. Amma zance tun da zance an haramta yin sa aina a cikin sallah, to idan mutum ya yi shi fa a cikin sallar, sallah ta lalace. Duk abin da aka haramta shi cikin ibada, to in ka yi shi ibada ta lalace. Amma abin da dama an haramta shi a kowane zamani, samuwar cikin ibadar baya lalata ne, ba lalata wannan ibadar. Wannan ita ce kaida, amma kad yadkhulu tahtaha yani istisna'at, ila iya samun istisna'at fi ƙarƙashin ka'ida din. Hadisin Aisha Allah ya kare ta gare ta kale ta ce kana Nabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi da amincin Allah tabbata gare shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yuqabbilu, yakan sumbaci matarsa, wa huwa sa'im alhali yana azumi, wa yubashiru, haka yakan rungumi ɗaya daga cikin matansa, wa huwa sa'im alhali yana cikin azumi, walakinahu kana amlakakum li irbihi. Sai Aisha ce sai dai fa annabi ya fi ku mallakar buƙatar zuciyarsa. Ku yawancin ku ba ku da wato da baibayi da tarnaki game da bukatun zukatanku. Annabi ko yana da cikakken control kan bukatun zuciyarsa. Zuciya na san abu zai iya hana mata kuma a zauna lafiya. Ku ba kowa ne zai iya samun kansa a wannan halin ba. Yanzu mai Aisha take nufi da wannan hadisi?
Tana nufin wato Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yake sumbantar iyalinsa ko yake rungumar iyalinsa alhalin yana cikin azumi, azuminsa bai lalace ba. Wannan baya nuna hukuncin zai shafi kowane ɗaya cikin ɗaiɗaikun musulmai, domin cikin mu akwai wanda zai iya fin ƙarfin sha'awarsa, akwai wanda ba zai iya fin ƙarfin sha'awarsa ba. Cikin mu akwai wanda yake sha'awarsa mai ƙarfi, akwai wanda yake sha'awarsa mai rauni. To dukkan mutumin da ya zanto mai raunin sha'awa ko mutumin da yake da cikakken iko dangane da sha'awarsa, dan ya sumbaci matarsa ko ya yi kinsa ita a cikin azumi, azumin sa nan ba abin da ya sani. Amma dukkan mutumin da yake da ƙarfin sha'awa ko mutumin da baya iya mallakar zuciyarsa, makaruhi ne yake zai sumbaci matarsa. Ina fatan kun fahimta. Da akwai hadisi cikin Abu Dawud, wani mutum ya zo ya ce ya halatta in sumbaci matarsa? Annabi ce menene, ba da sai ka sumbaci sai mai dan kana azumi. Wani ya zo ya ce ni ba, annabi ce ba bai halatta ba. Sai sahabbai suka ce ka ce wancan ya halatta, ka ce wannan bai halatta, shi yo wancan ai tsoho ne, wannan ko ba ku gani yaro ne. Sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya bambance tsakanin yaro da mai tsoho, dan kasance wancan tsoho ne yana da ƙarfi, yana da ragowar sha'awa kenan, wannan kuma yaro ne yana da ƙarfin sha'awa, sai aka bambance. To shi yasa sai wadansu malamai suka ce abin da za mu kalla ba wai kasancewar ka tsoho ko yaro ba, in dai mun san ka to da me da wani tarihi muka san ka, in dai kai ne ƙarfin sha'awa ne ko tsoho ne, yo wani tsawon aiki ya fi yaro ƙarfin sha'awa. Da haka dai ma wani shi ne ƙarfin sha'awa ko rashin ƙarfin ka. To kuma wannan kaga sai wajen mai fatawa, ai mutum ba zai zo bai mun fatawa, ya zo yi maka fatawa ya ce maka to malam ina da ƙarfin sha'awa ya halatta in sun ai ba zai faɗa haka ba, yana ganin yawa kansa fallasa. To kai ne lokacin da ya tambaya sai ka baki amsa ka ce to yadda dai abu yake a musulunci, mai ƙarfin sha'awa dai makaruhi ne, wanda yake ba da ƙarfin sha'awa fa wannan babu komai. Idan ka haka ƙyale shi jiki da Allah ya san kansa, a arku bi nafsihi min ghairi. Kaga ba zai je bai kalaci fatawar ka ya aikata abin da ba shine ba, dan ka riga ka masa tafsir wurin da yake buƙatar tafsir. Kun gane ko? Yuqabbilu at-takbir shine sumbata, al-mubashara kuma a larabci wato abin da iltiqa'ul basharati, al-bashara shine fatar jiki, yayin da fata ta hadu da fata sai a ce me al-mubashara. Shi yasa wanda suke fassara shi da rungumar iyali ko dai kafa jikinta ko ta wace irin hanya ne. Kun gane da kyau? Amma al-mubashara a larabcin Qur'ani yakan zo da ma'anar jima'i, kamar da Allah ce fal ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum, kamar kuma da wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid tilka hududullahi fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Al-mubashara cikin wannan aya yana nufin jima'i. Shine Abdullahi da Abbas ke cewa da al-mubashara da al-mumasa da Allah ke cewa la antum masuhunna min qabli an tamassuhunna da kuma menene duk wannan kinaya ce na jima'i. Sai da Ubangiji na sayan magana ne, baya fito da magana fili, sai ke sayi dan saboda kowa ya fahimta. Larabcin na iya bayar da wannan ma'anar. To amma al-mubashara a nan gurin abin da ake nufi shine jiki ya taba jiki, wala Allah ta hanyar rungume ya koma ta wata hanya ce, to wannan an riga an halatta wa mutum wannan dan yana cikin azumi, azumin nafila ne ko azumin farilla ne, duk ya halatta gare shi. Wannan hadisi yana cikin Bukhari kuma yana cikin Muslim. Imam al-Bukhari babi ma yayi a kai dan karanto mana babin kuji daga cikin Sahih Bukhari, babul mubasharati lis-sa'imi. Haka yake babin da yake bayani dangane da hukuncin wato mai azumi ya shafi iyalinsa ko ya rungumi iyalinsa, ya halatta ko bai halatta ba. Wa qalat Aisha radiyallahu anha yahrumu alaihi farjuha. Aisha tace farjinsa kawai ya haramta gare shi, banda farjinsa fa komai ya halatta. An gane ko? Komai ya halatta, farjinsa ne kawai ya haramta gare shi lokacin da yake cikin azumi. قال حدثنا سليمان بن حرب قال عن شعبة عن الحكم عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها كان النبي صلى الله عليه وسلم يقبل ويباشر وهو صائم وكان أملككم لإربه. وقال ابن عباس مآرب هذا. وقال طاووس كل الإربة الأهمق لا حاجة له في النساء. وقال جابر بن زيد إن نظر فأمنا يتم صومه. Abin da zai kawo rigima shine lokacin da mutum ya sumbaci iyalinsa yana cikin azumi, ko ya taɓa jikinta yana cikin azumi, ko ya kowane irin wasa da ita wanda ba jima'i ba yana cikin azumi, ɗaya daga cikin uku ne za ta faru. Ko ya zanto ba abin da ba komai, ya yi ya gama lafiya kalau ba komai, ko ya zanto mazi ya fito, ko ya zanto mani ya fito. Ba haka ba ne ba?
Wani kuma suna ƙara na huɗu, suka ce ta iya wa gaban sa dai kawai ya miƙe amma bai mazi ba ko bai mani ba. To kaga ya sha bamban da halin komai wanda ba komai, wanda ba abin da ya motsa jikinsa. To duk malamai sun yarda mutumin da duk yayi tumbance sai da tsakanin da iyalinsa ba abin da ya faru ko gaban shi bai motsa ba, azumin sa lafiya kalau, ba abin da ya shafe shi. Haka kuma mutumin da ko da gaban shi ya motsa amma ba abin da ya fito, ba mazi ba mani, azumin sa na da lafiya kalau bisa zance mafi inganci, ba abin da ya shafi azumin sa. Inda rigima take, mutumin da ya mazi da wanda ya mani, waɗansu suna ganin da zaran kayi mazi kafara da ramuwa sun hau kanka, ballantana kuma mani, ai da ma ba magana su wannan abu kafara ramuwa. Waɗansu suka ce a'a, mazi ramuwa ke haifarwa amma ba kafara. Waɗansu kuma suka ce a'a, da mazi shi mazi ba komai a kansa, ba ramuwa ba kafara, sai dai an je canza mani. Zance mafi inganci, ko mutum ya yi mazi ko mutum ya yi mani, babu komai a kansa, ya yi sabo amma azumin sai na nan, ba abin da ya shafi azumin sa, lafiyar sa kalau azumin sai. Dan menene ke karya azumi? Abin da ke karya azumi, cin abinci da gangan, shan abin sha da gangan, saduwa da iyali bisa ganganci kuma a farke ba a mafarki ba, fitowar jinin al'ada, an gane ko, fitowar jinin biki, duk wannan suna suna karya azumi. Dukkan wanda yake abinci ko sha abinci da gangan, dukkan wanda ya yi jima'i da gangan, kan ya yi jima'i da gangan, shi abin da ake nufi da jima'i saduwar mace da namiji, boyuwar gaban namiji a cikin gaban mace, wannan ko da bai yi mani ba azumin sa ya kare. Ba a izina da mani ko fitowarsa ko shigarsa wajen kai azumi. Kun gane ko? Ya yi mani bai yi mani ba, matuƙar saduwa ce azumin sa ya kare. Matukar hakan ya faru yana farke ba cikin mafarki ba. Da haka fitowar mani ba shine ke kare azumi ba. Shi yasa wani daga cikin magabata yake cewa as-sawmu lima dakala la lima kharaja. Ai rigimar azumi me ya shiga ba wai me ya fita ba, shine rigimar azumi me ya shiga. Amma abin da ya fito daga jiki ba, fitowar wani abu baya kare azumi, sai dai shigar wani abu a jiki shine ke kare azumi. Kun fahimta da kyau? Wannan ma akwai azara nan cikin Sahih Bukhari na abin nan Jabir ibn wa kana Jabir ibn Zaid in nazara fa amma yutimmu sawmahu. Wai Jabir ibn Zaid ya ce mutumin da ya kurawa iyalinsa ido, sha'awa ta kama har gobe ya fito daga jikinsa, ya ce yutimmu sawmahu, ya ƙara ta azumin sa ba komai a kansa. Ga cikin Bukhari. Wannan bisa da zance mafi inganci, duk abin da malamai za su faɗa ijtihadi ne, yunkuri ne, in an dace da daidai lada biyu, in ba dace da daidai ba lada ɗaya, a roƙa musu gafara lokaci ya riga ya wuce. Amma abu tabbatacce a shari'a shine wannan. Wannan ba yana nufin ba da lafifi ga cewa dan an ce ba laifi mutum zai ba. Na ce muku akwai laifi, amma dai ba za mu wajabta muku mai ba kafara, ba za mu wajabta masa abin nan ba, tunda Allah da manzon sa su wajabta masa ba. Ba kafara ba ranko a kansa, azumin sa bai lalace ba, amma yana da laifi ko ba da laifi? Yana da laifi, shine magana, amma ba kafara a kansa, ba ramuwa a kansa. Da wannan shine zance mafi inganci cikin zantukan malamai. وعن ابن عباس ولكنه كان أملككم لإربه، متفق، واللفظ لمسلم. وزاد في رواية في رمضان، أو رواية في النبي ينهي هكذا في مصر رمضان. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم احتجم وهو محرم واحتجم وهو صائم. Hukunci na gaba, hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ihtajama, ya sa an yi masa ƙaho, wa huwa muhrim, alhali na cikin harama da aikin haji ko umara. Wannan ke nuna man da yayi niyya da aikin haji ko umara, idan larura ta sa za a yi masa ƙaho, ya halatta yayi ƙaho. Fitowar jini a jikinsa sanadiyyar ƙaho baya lalata aikin hajjinsa, baya lalata umaransa, baya wajabta masa fidiya. Kun fahimci wannan da kyau? Sannan yake wahtajama wa huwa sa'imun, Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi masa ƙaho alhalin yana cikin azumi. Wannan ke nuna idan mai azumi ya ɗauki azuminsa da rana sai ya tilastu ya buƙaci zuwa ga yin ƙaho, sai aka yi masa ƙaho da aka fitar da jini jikinsa, wannan babu komai, azumin sa nan, saboda tabbatuwar haka daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ga kuma hadisi cikin Bukhari da ga hadisi cikin Bukhari, rawahu Bukhari. Malam yayi masa lambar da kasa, ku duba ku gani. Yace qala Ibn al-Qayyim fi Zad, Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairul Ibad. Me ya ce? Wala yasihu anhu sallallahu alaihi wa sallam annahu ihtajama wa huwa sa'im. Yace bai inganta ba cewa Annabi yayi ƙaho alhalin yana cikin azumi. Qala Muhanna, Malam Muhanna ya faɗa, ɗaya daga cikin ɗaliban Imam Ahmad bin Hanbal ne, ya ce sa'altu Ahmad anhu, na tambayi Imam Ahmad bin Hanbal dangane da yin ƙaho cikin azumi. Fa qala, sai ce laysa bi sahihin, wannan hadisin ba sahihi ba ne ba, in ji Imam Ahmad. Kad ankarahu Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Yahya ibn Sa'id al-Ansari ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi yayi inkarin wannan hadisi. Wa qala al-Athram, al-Imam al-Athram ya ce sami'tu Aba Abdullah ذكر هذا الحديث فضعفه. Yace na ji Imam Ahmad bin Hanbal, shi da suke ce masa Abu Abdullah, ya ambaci wannan hadisi, ya ce masa da'ifi ne. Qala Muhanna, Muhanna ya ce wa sa'altu Ahmad an hadith Ibn Abbas أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وهو صائم محرم. Na tambayi Imam Ahmad dangane da hadisin Abdullahi dan Abbas cewa Annabi yayi ƙaho wa huwa sa'imun, alhalin yana cikin azumi, muhrim, kuma yana mai harama. Fa qala laysa fihi sa'im, sai ce kalmar sa'im ɗin nan ba ta cikin hadisi, innama huwa muhrim. Abin da yake cikin hadisin kalmar muhrim, Annabi yayi azumi yana mai yayi ƙaho yana mai ihrami. ذكره سفيان عن عمرو بن دينار عن طاووس عن ابن عباس. Wanda ya abuta wannan hadisi shine Sufyan, wato da kuma daga Amr bin Dinar, daga Tawus ibn Kaysan al-Yamani, daga Abdullah ibn Abbas. Wa ruya min wujuh ukhra an Ibn Abbas kazalik. Haka wannan hadisi aka ruwaito ta hanyoyi daban-daban daga Abdullah ibn Abbas. Wannan ya kare abin da Ibn al-Qayyim ya kawo, ya ci gaba sai wal maqsudu annahu lam yasihha anhu sallallahu alaihi wa sallam annahu ihtajama wa huwa sa'im. Yace abin da ne muke so mu ce, bai inganta ba cewa Annabi yayi ƙaho alhalin yana cikin azumi, bai inganta ba. Wannan ita ce rigima sosai. Kun ga shi yasa bincike yake da amfani. Yanzu in wani ne sai sallama Ibn al-Qayyim sai auci, ya sallama Imam Ahmad bin Hanbal auci. Amma ku koma kan hadisin babin, mu sake kallon shi. Mai hadisin ya ce? Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ihtajama wa huwa muhrim wa ihtajama wa huwa sa'im. Wannan lafazin da muka karanta kamar haka ɗin nan kuma yake cikin Bukhari. Amma me yasa Imam Ahmad ya zai kwantar da hadisin? Akwai wata riwayar daban da ba ta cikin Bukhari, aka ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa huwa muhrimun sa'imun. Kaga akwai bambanci, muhrimun sa'imun ba tare da wawul asabi ba tsakani. Sai ya zanto kamar Annabi ya yi ƙaho daidai lokacin da yake cikin ihrami, sannan kuma ga azumi a bakinsa. Wannan bai tabbata ba, wannan riwayar ita ce da'ifiya, wanda ba Bukhari ya kawo ta ba, Bukhari bai kawo ta ba. Amma Ibn Qayyim har da ta yi masa yawa lokacin da ya rubuta Zadul Ma'ad kuma yana halin tafiya, ya yi nesa da labirari dinsa, da haka a maimakon ya kawo riwaya da take ita ce ta Bukhari, sai kawo ta riwaya. Dan haka magana tana nan a zaune daram da kam, Annabi ya yi ƙaho yana cikin azumi, kuma ya yi ƙaho yana cikin ihrami. Amma hadisin da yake cewa ya yi ƙaho yana cikin azumi da ihrami lokaci guda, wannan bai inganta ba. Akwai riwaya wannan amma ba ta inganta ko ba Bukhari ya kawo ta, waɗansu daga cikin malaman hadisi suka kawo ta. Da haka akwai tafsirin kawai na malamai da suke game da wannan bayanin illa illa da kun fahimta da kyau. Da haka duk wannan jawabin da malamai ya kai mana daga kasa, jawabin Ibn Qayyim ya yi gini ne kan wancan riwaya, shi yasa Imam Ahmad yake ba ta inganta ba, ba ta inganta ba, ba ta inganta ba. Amma Allah shi gaba da cikin Bukhari. To wanda duk kallon hadisin kaga in bai yi izina ba sai ya ɗauka cewa eh, na cikin Bukhari da ke magana shi ne bai inganta. Wanda wannan cikin Bukhari kaga da baki ta jama'a wa huwa muhrim wa ihtajama wa huwa ba da labari ake na wadansu ababai guda biyu da suka faru a lokaci daban-daban.
Lokacin ihrami din daban da lokacin azumi, amma kowane ɗaya mai ya faru a cikin su shine ƙaho. To wanda bai san labarin su bai da ya zo sai ce annabi yayi ƙaho a halin yana cikin azumi, yana cikin ihrami. To nan ne sai rigima ce, tun da annabi yake bai taɓa kulla ihrami a jikinsa ba cikin azumi ya fuskanci Makka dan umara ko aikin hajji bai taɓa yi ba. Gaba ɗaya ma tafiyar da ya zuwa Makka lokaci biyu ne, in dai cikin azumi ne lokaci biyu ne, lokacin da a shi ne lokaci ɗaya kai lokacin fatahu Makka. Banda shi annabi bai taɓa yin tafiya cikin azumi ya fuskanci Makka ba. Lokacin fatahu Makka ko ba umara je ba aikin hajji je, fatahu Makka kawai shi ya dawo. Ina fatan kun fahimci matsalar da kyau. وعن شداد بن أوس أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أتى على رجل بالبقيع وهو يحتجم. شداد بن أوس ya ce manzo Allah ya zo ya samu wani mutum bil baqiya a unguwar al-baqi ko kuma makabarta ta Baqi'ul Gharqad, wa huwa yahtajim, mutumin yana cikin ƙaho, fi Ramadan, a watan Ramadana. Fa qala, sai annabi sai afṭara al-hajim wal mahjum, da mai yin ƙaho da wanda aka yi wa azumin su ya lalace. Rawahu al-khamsatu illa Tirmidhi. Malama hadisi biyar sun rawaito wannan hadisi in banda Imam Tirmidhi. Wa sahahahu Ibn Hibban, Ahmad wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban. Imam Ahmad da Ibn Hibban da Ibn Khuzaimah duk sun inganta hadisi, tabbas ko hadisi ne ingantacce. قال السيوطي، idan kuka sauka daga kasa, قال السيوطي في الجامع الصغير، Imam Suyuti ya faɗa cikin littafin sa al-Jami' as-Saghir ya ce mutawatir, wannan kusan hadisi ne ma mutawatir. Wa qala al-Imam Ahmad fihi ghayru hadithin sabit. Imam Ahmad ya ce dangane da cewa ƙaho yana lalata azumi ga wanda ya kahon da wanda aka yi wa, wannan akwai hadisi ba ma ɗaya ba. Wa qala Ishaq, Ishaq yake cewa qad sabata hadha min khamsati awjuh عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Wannan bayani ya tabbata daga annabi da aminci tabbata gare shi sama da hanyoyi guda biyar. Wa qala Ibn al-Qayyim fi Zad, Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin Zadul Ma'ad ya ce wallazi sahha anhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abin da ya inganta daga bakin annabi sallam, annahu yuftiru sa'ima, abin da yake karyawa mai azumi azuminsa su ne abubuwa da ke tafi: al-aklu, ci, wa shurbu, da sha, wal hijamatu, da kuma wato ainihin ƙaho, wal qai'u, da kuma wato yin amai. Wal Qur'anu dalla ala anna al jima'a muftir, Qur'ani kuma ya nuna jima'i ma na karya azumi. Yace waɗancan duk sun tabbata a hadisi, Qur'ani kuma ya nuna mana jima'i ma na karya azumi. Yanzu a wannan kaga Ibn al-Qayyim yana kan wancan asalin zance na shi. To rigimar shine wannan hadisin ya inganta, wancan ma ya inganta. Nan annabi ya ce duk wanda ya gaho da wanda aka wa azumin ya kare, can kuma annabin da kansa yayi. To mu kara gaba, hadisin gaba zai wayar mana da kai. Wa an Anas ibn Malik qala awwal ma kurihat al-hijamatu lis-sa'im. Anas dan Malik yake cewa farkon lokacin da aka kiwa mai azumi yayi ƙaho, anna Ja'far ibn Abi Talib ihtajama, Ja'far ibn Abi Talib ne yayi ƙaho wa huwa sa'im, alhali yana cikin azumi. Famarra bihi an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ya zo ya wuce ta wurin Jabir, a ta wurin Ja'far ibn Abi Talib kenan. Fa kana sai ce aftara hazani, wannan bai dai kamar zuciya kare da mai kahon da wanda ake wa. Anas dan Malik ce summa rakhasa an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ba'du fil hijamati lis-sa'im. Sannan daga baya sai annabi ya rangwame cewa a iya yin ƙaho ga mai azumi. Wa kana Anas yahtajimu wa huwa sa'im. Duba da wannan, Anas dan Malik ya kasance yana yin ƙaho alhalin yana cikin azumi. Tara hadisai wuri sai wayar maka da kai. Wato hadisin da yake cewa afar al-hajim wal mahjum, da mai ƙaho da wanda aka yi wa ƙaho duk azumin ya kare, shine ya fara zuwa. Sannan daga baya hadisin annabi yayi kuma yayi rangwame ya ce ayi ya zo, sai wannan ya shafe wancan kenan. Dan haka hadisin aftar al-hajim wal mahjum hadisi ne mansukh, hadisi ne mansukh, sahihi ne amma an shafe hukuncin sa. Dan haka babu aiki da yau ko aya ko aka shafe hukuncin da menene kenan, sai dai a karanta ta a samu lada, amma ba za a yi aiki da hukuncin ta ba kenan. Ina fatan kun fahimta. Dan haka Zance fitacce a wannan matsala, duk da sabanin da malamai suka yi, wajen su ya kare, wajen su bai kare ba, zance fitacce wanda yake da goyon bayan dalili shine ƙaho a cikin azumi. Da a farkon musulunci an haramta, yana karya azumi. Daga baya sai annabi ya rangume ya ce ka daga wasu kuma da yi ba ku. Saboda me? Saboda wannan hadisi na Anas bin Malik ya ce sun marakasa. Me yake nufi da sun marakasa? Sannan yayi me? Yayi rangwame. Fadin sa cewa sannan yayi rangwame ya nuna da me? Da ba rangwame kenan. Sun marakasa annabi sallallahu alaihi wasallam ba'du, sannan daga baya annabi ya rangwame fil hijamati, wajen yin ƙaho lissafi da yazi. Sai ce wa kana Anas yahtajimu wa huwa sa'im. Da haka shi Anas dan Malik yana yin ƙaho a halin yana cikin azumin sa, radiyallahu anhu. Wannan hadisi rawahu ad-Daraqutni wa qawwahu. Imam ad-Daraqutni ya rawaito shi, hadisi ne kawai, tabbas hadisi ne sahihi. Ya tabbata ma daga hadisin Abu Sa'id al-Khudri yake ce mana da can ana yin ƙaho, ba a yin ƙaho, annabi ya hana ayi ƙaho, amma daga baya sai annabi ya rangwame dangane da ƙaho, dangane da mutum ya sumbaci iyalinsa. Wato da har sumbatar iyali da muka magana a baya, da farkon musulunci ba a yi rangwame ba, kan ba a yadda ba. Daga baya sai aka ce an yafi, bisa ga tafsirin da ce da muka. Kun fahimta da kyau? Wa alaikum assalam.
A wajen magana Ibn Qayyim da ya kawo abubuwan da suke kai azumi.
Eh.
Ya kawo alkai.
A alkai, jazakallahu khairan. Wato shi amai ba wai kowane amai da ke karya azumi ba. Amai da ke karya azumi shine aman da mutum ya jawo shi da gangan. Akwai hadisi ina jin yana nan gaba za mu karanta shi, zai fayyace mana bambanci tsakanin amai na ganganci da kuma wanda ba na ganganci ba ne ba, aman da ya rinjaye ka. Kun gane da kyau? وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم اكتحل في رمضان وهو صائم. رواه ابن ماجه بإسناد ضعيف. وقال الترمذي لا يصح في هذا الباب شيء. An karbo hadisi daga Aisha, Allah ya kare ta gare ta, tace annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle annabi suna da mutum tabbata gare shi, iktahala fi Ramadan wa huwa sa'im, ya sanya kwalli cikin Ramadan alhali da azumi bakin sa. Rawahu Ibn Majah bi isnadin da'if, sai dai wannan hadisi da'ifi ne. Wa qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi ce la yasihu fi hadha al-bab shay. A wannan babin ba abin da ya inganta. Wani babi yake nufi? Yana nufin babin sanya kwalli ga mai azumi da rana a cikin Ramadana. A wannan babin ba abin da ya inganta, ba hadisin da yake ayi, ba hadisin da yake kar ayi. Kenan sai a tsaya akan al'asali, albara'at, bara'atu zimma kenan. Da haka mai azumi yana da dama ya sa kullun sa, ba abin da ya dame shi. Duk wanda yake ba dan me suka ce kawo abin da ya hana, inda abin za a hana da annabi ya hana, har ya bar duniya bai hana ba. Ai ko la yajuzu ta'khiru bayan an waqt al-haja. Ai ana da kishirwar a san inda kwalli na kare azumi, abu ne da ake da kishirwar a san shi, da annabi yayi bayani bai ƙyale mutane a duhu ba. Tunda ko har ya tafi ya faɗa ba, to baya karyawa. Da yana karyawa da ya faɗa. Dukkan wanda ya da'awar kwalli yana karya azumi sai ce kawo dalilin ka gani, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wanda bai da dalili kuma kaga sai dai shi ke duk abin da ya faɗa ko ba za ka karɓa ba kenan. Wanda awa ba lam takum alaiha bayyinatun fa ashabuha adiyaw. Duk zancen da ba gina masa dalili ba shikenan ya zama surutu kawai mutum yake kenan. Wa alaikum salam. Eh, ba komai. Jambaki da hoda duk ba sa karya azumi. Kun gane ko? Bari ma ku ji abin da Imam Bukhari ya kawo. Babu iktisal sa'imi, yana magana kan cewa mai azumi zai iya wanka ko ba zai ba? Zai iya yi. Wani irin wanka? Ya ɗebi ruwa ya zuba a jikinsa, ko ya sa ƙarƙashin shawa ya buɗe, ko ya tsalle ya fada cikin tafki, duk wanda yayi yayi azumin sa nan. Yace wa balla Ibn Umar radiyallahu anhuma thawban fa alqa alayhi. Abdullahi dan Umar idan kishirwa ta ya dame shi, rana ta yi zafi, sai je duka rigarsa sai ya sa a kansa, yana amfana da sanyin ruwan da ke jikin rigar. Wa dakhala Shabi al-hammam wa huwa sa'im. Imam Shabi Amr ibn Sharahabil al-Shabi ne daga cikin tabi'ai, an gan shi ya shiga ɗakin wanka ya fito lokacin yana azumi.
Wa qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas ce la ba'sa an yatata'ama al-qidra aw shay'a, babu laifi mai azumi ya ɗanɗana girkin da yake yi, gishiri ya ji ko ya yi yawa ko ya yi kaɗan. Babu laifi ya ɗanɗana zuma ko maɗi in zai saya a kasuwa. Wannan tabbatar abu ne a shari'a. Abinda aka ce, abinda malamai suka ce shine, wato idan ka je zaka sai zuma, dan kana son ka saya mai kyau ce ko mara kyau ce, an sa sukari ne ko ba a sa sukari ba, garwaye ce ko ba garwaye ba, zaka sai maɗi, zaka sai wani abu, sai ka ɗanɗana haka daga ka ji a bakinka, da ka ɗanɗana sai ka furzar. Ai harshe zai baka saƙon yadda abin yake, in ya kai buƙata ko bai kai ba. Baka haɗe ba sai ka tofar, ba komai a kanka. Illa iyaka ya ce yana da ɗanɗano. Wani cikin tabiya ma zai ce ma ai ruwa na da ɗanɗano, amma sai da kuskure baki da shi dan ka zuwa alwala. Ba wanda yake dan biki ko ba haka ba. Ba ka haɗe ba, da haka dan mace ta ɗanɗana miya ba ta haɗe ba, ba komai. Ta ɗanɗana kunu ta sa sukari a ciki ba ta haɗe ba, ba komai. Azumi na nan. Wa qala al-hasan, hasan ya ce la ba'sa bil madmadati, babu laifi mai azumi idan kishirwa ta dame shi bakin sa ya rinka bushewa, ya rinka kurkure baki yana tofar da ruwan waje dan ya samu sauƙi. Wa tabarruji, ko ya rinka jika jikinsa da ruwa lissa'in ga mai azumi. Wa qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce idza kana sawmu ahadikum falyusbih dahinan mutarajjilan. Idan mutum ya zanto mai azumi babu laifi ya waye gari dahinan ya shafa mai a jikinsa, man shafa wa kenan, mutarajjilan ya gyara gashin kansa da kun babu komai dan yana cikin azumi. Waɗansu suna hana ka suka ce wai shi azumi sifa ce ta masu takashuf da gudun duniya. To kai ba gudun duniya ina kai na shafa mai, ina kai na kun, ai za ka ƙyale kanka da gemunka da komai ba za ka yi kun ba.
Malam.
A nan yake musu a'a, ka yi kun ɗinka ka gyara jikinka ba komai a kanka.
Salamu alaikum malam. Za su tare ba.
Ba komai dan ka shafa turare ba komai. Wa qala Anas, Anas ya ce inna li abzana ataqahhamu fihi wa ana sa'im. Yace ina da wani kwami da nake tara ruwa ko roba tara abzan dai kwami ne wanda ake da dutse a rarake shi a rarake shi da aka tara ruwa a ciki. Yace ina shiga ciki idan safiya da min sai in je in shiga ciki in daɗe dama na cika shi da ruwa. Wa ana sa'im alhali ko ina azumi. Har dai zuwa inda ya ce Ata'u bin Abi Rabah ya ce in zara da rikahu la aqulu yusir. Yace idan mutum ya wuce suka a bakin sa yana azumi sai ya haɗi, ya ce ne kan ba zai ya kare azumin sa ba, in ji Ata'u azumin sa nan. Wa qala Ibn Sirin la ba'sa bis siwak ar-ratb. Ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin ɗaya daga cikin shugaban tabi'ai ya ce aswaki danye idan kai amfani da shi ba komai azumin ka nan. Qila lahu ta'amu, sai aka ce ai yana da dandano, wani na da daci, wani na da kaza. Sai ce wal ma'u lahu ta'amun wa anta tamarmadu bihi. Yace ruwa yana dandano amma kana kurkure baki da shi ba wanda ya hana ka. ولم ير انس والحسن وابراهيم بالكحل للسائم بأسا. انس بن مالك da Hasan al-Basri da Ibrahim an-Nakhai, jibalan Allah jiga jigai wancan sahabi guda biyun tabi'ai, malaman nan uku suka ce mai azumi babu laifi dan ya shafa kwalli, ya je ya shafa kwallinsa, ba wanda ya saba musu cikin.
Yawa. Ana wato kamar inda aka magana wato sauran haɗin wannan misali kamar ya zama shi na kan
Eh, sana'a ne kamun kifi. Eh,
da ya sa ko lokaci ba su ke zai yi haɗin sai shi ne wani lokaci za su
ba komai. Wanda ya zo wankan wani lokaci ba zai shiga kunnensa ba.
Amma da shi ma sana'a da ta yi wa Allah lokacin da iya haɗewa.
Shi wanda ba sana'a ba ne wani lokaci ba zai yi hadiya ba. Kun dai gane wannan matsala ko? Wato abin da yake karya azumi kaulan wahidan wanda babu saɓani a ciki, duk malamai sun yarda ci da sha da ganganci, haka jima'i a farke bisa ganganci ba mai kyau, an gane ko? Haka mutum ya kakaro amai da kansa, duk wanda na karya azumi, jinin al'ada, jinin biki, dukkan waɗannan suna karya azumi. Kun gane da kyau?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Haka malam jima'i da gangan yana wajen ta kafara
Tilas wannan kam ai zai zo, hadisin zai zo, jima'i da gangan ka ai kafara tana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, kamar kuma ina cikin azumi sai na ruwa na shara kofi. Sai kuma daga baya ta tuna.
Ga hadisin ka ne, riƙe littafin ka gani. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo hadisi daga Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah tabbata gare shi ya ce man nasiya wa huwa sa'imun, wanda ya manta alhali yana cikin azumi, fa akala, sai ya ci abinci, aw shariba, ko ya sha abin sha, falyutimma sawmahu, to ya cika azumin sa, inna ma at'amahu Allah wa saqahu, Allah ne ce da ke shaji ba komai a kansa, la qada'a wa la kafara. Ko da malaman da suka ce rama ɗaya ihtiyati suke, suna ginawa ne kan ihtiyati, amma nan ga hadisi ba wani magana ijtihadi tun daga hadisi ya tabbata. Idan hadisi ya zo ko magana ijtihadi ba babu wani magana abin da ijtihadi ya wannan hadisi kuma Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wal Hakim ya zo cikin hadisin Hakim, man afṭara fi Ramadan nasiyan fala qada alaihi wala kaffara. Kaga wanda ya kai azumi cikin Ramadana bisa ga mantuwa, babu ramuwa babu kafara. Wannan hadisi sahihi ma ne huwa sahihun, tabbas hadisi ne hasan, ko da Sheikh Nasiruddin Albani ya isharar zuwa ga ingancin sa ko kasancewar hadisi hasan cikin Sahih al-Jami' al-Kabir ƙarƙashin hadisi na 670. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم، an karɓo hadisi daga Abu Hurairah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man zara'ahu al-qai'u fala qada'a alayhi, dukkan wanda amai ya rinjaye shi ya ci karfinsa sai yayi amai, fala qada alaihi, babu wata ramuwa kansa. Wa man istaqa'a fa alaihi alqada, wanda ya jawo amai da gangan to ramuwa ta tabbata kansa. Rawahu al-khamsa, malama hadisi biyar suka ruwaito, wa allahu Ahmad, Imam Ahmad ya illanta hadisin, wa qawwahu Daraqutni, Daraqutni ko ce a hadisi ne sahihi, tabbas hadisi ne sahihi, sai dai lafazin da yake sahihin da yake wa man istaqa'a sai ke falyaqdi, ay wafan fa alayhi alqada, falyaqdi da lafazin na fi'il al-amr kenan. An gane ko? Wa alaikum salam.
Ka ce idan mutum ya kirkiro amai da kansa da gangan azumin sa kare wanda ya tunani.
Ai kaga ba ma sai ka da ba sai ka hike ko wancan ba, kawo maganar istimna'i kawai ka ƙyale maganar tunda ba su da alaka da juna. Yanzu kana tambayar wanda ya istimna'i ba azumin suna nan ko baya nan. Wanda ya istimna'i shine mutumin da ya rinka wasa da gaban sa har ne ya fita daga cikin sa, azumin sa yana nan ba abin da ya kare cikin azumin sai dai yayi sako abin da ya istimna'i, dan yana cikin masu ƙetare iyaka. Fa wani kaza wa ra'a zalika fa ulaika humul adun. Dan ta'adda ne ya ƙetare iyaka dan ya fitar da mani ba ta hanyar da ta dace ba. Ba ya da mutum ya fitar da mani ba ta hanyar da zai ji daɗi sai ta hanyar matarsa ta aure ko kuyangarsa. Duk wata hanya wadda ba ta wannan ba haramun ce. Da haka abin da ya aikata haramun, amma shin azumin sa ya karye? Azumin sa na nan bisa ga zance mafi inganci.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wasu suna ce ko
Mafarki baya karya dan mutum ya farki ya sadu da mace, azumin sa na nan ba abin da ya dame. Kace ne?
Wasu suna ce ko da aman ya rinjaye mutum kamar ya haɗe wani ƙasar zai rama.
A wannan suna magana idan mutum ya fito da giya sake haɗewa, to dole dalili zai sake haɗewa shi kuma. Tabbas wanda ya haɗe da gangan kuma kaga ya kai azumin shi kenan.
Salamu alaikum.
Na'am.
Malam, na magana akan wani faɗin Allah wa man ittaba wara zalika ma. Sai mutum ya wani na gaji da dai.
A to sai ya sa shi ma ya yi ta'addi kenan. Faɗa mana ya yi ta'addi shi ne mafarki.
Ba ko da
Eh, shi ne ya nema.
shi ne mafarki ne.
Allah ya kibta ga. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما، an karɓo hadisi daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare da a gare su shi da mahaifinsa, domin dukkanin su sahabbai ne. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kharaja amal fath ila Makka. Annabi ya fita a shekarar da za a yi buɗe Makka, ya fita zuwa Makka shekarar ta takwas kenan bayan hijira. Fi Ramadana, ya dace hakan cikin watan Ramadana. Fa sama hatta balaga qura al-ghamimi, sai annabi ya tashi da azumi bakinsa har sai da ya isa wani wuri da ake kira Qura al-Ghamim, wani wadi ne tsakaninsa da Usfan mil 3 akan hanyar Madina zuwa Makka. Sunan wuri ne. Fasaman nasu, mutane ko duk sun tashi da azumi. Thumma da'a bi qadahin mimma, bayan annabi da ya fito da azumi daga baya sai ce a kawo masa kofi na ruwa, kada kofi kenan, mimma in na ruwa.
Farafa'ahu, sai annabi ya daga shi sama kowa ya gani, hatta nazara nasu ilayhi, har sai da mutane su gani ga kofin ruwa a hannun annabi. Fa shariba, sai annabi ya sha. Thumma qila lahu ba'da zalik, daga baya sai aka ce da annabi inna ba'd an-nas qad sama, akwai waɗansu cikin mutane sun ci gaba da azumi ba su sha ruwa ba irin yadda kake sha ruwa. Fa qala, sai annabi ce ulaika al-usa, ulaika al-usa, waɗannan su ne masu sabawa, waɗannan su ne masu sabawa. Me wannan hadisi ke nufi? Abinda wannan hadisi ke nufi, yayin da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sha ruwa, dalilin shan ruwan sa ya ga waɗansu sun shiga cikin tsanani, da haka sai ya sha ruwa don su samu damar yin koyi da shi, dan yanzu na musu yin azumi a halin tafiya ba tilas ba ne ba, tunda Allah ya baka dama, man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, ya halatta ka ajiye baya karama. Fa shariba, sai ya sha sallallahu alaihi wasallam. Abin da wannan ke nuna wa tausayawar annabi ga al'ummarsa, in ba ga shi zai iya jurewa, amma ya san sahabbai suna da kwadayi, in annabi ya yi kuma suna jin kunya su ƙyale shi kuma yi shi kaɗai, su ma sai sun yi kora su mutu. Da haka sai ya sha ruwa don ya sauƙaƙa wa al'umma sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan ke nuna ashe ko da ka tashi za ka yi tafiya gobe, ba dole ba ne ajiye azumi, in ka ga dama za ka iya tashi da mai azumin ka yi tafiya, ba sabo kai ba. To amma in ka yi nisan tafiya bayan ka tashi da azumi sai yunwa ta yi tsanani, me zai faru? Sai ka karya azumin ka, sai ka karya azumin ka bayan sallah kuma ramuwa ce akan ka, ba a cewa kuma sai ka yi kafara. An gane ko? Duk inda wahala sai wahala, mutum ya karya azumi saboda tsabagen wahala, to ramuwa ce akan ka. Misali, ko ba tafiya ba, kana cikin gida kai dan kasa gobara ne, gobara ta tashi a wani wuri, ka je kasa gobara, aiki yayi aiki, ga azumi ya yi maka lagalaga, ga wuta ba gama kashewa ba, sai ka ci girki ka koki ka sha ruwa ka ci gaba da kashe gobara, bayan sallah karama da yaro ya fada rijiya, ba wanda zai shiga ya ɗauko shi, cikin ruwan nan akwai wahala, wahalar da za ta bayi zuwa ga ƙara samun wata wahala ɗoriya kan wahalar azumin ka, sai ka ci abincin ka koki ka shiga rijiya ka samo yara. Duk inda ceton rai ya kama ko ceton dukiya zai bayi zuwa ga wahala daɗi akan wahalar ka sayo da gobe da azumi, ya halatta ka ci abincin ka bayan sallar karama, ba wanda zai ce ka fara ci kanka. Kun gane da kyau?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amma nan gaskiya idan mutum ya mutu cikin azumi kuma ana ya fara wani kwanaki ya mutu, gaskiya ne za a raba sauran azumin sa da ɗan uwansa kamar wani suka fi da za a raba?
Ba gaskiya ba ne ba. Mutumin da ya mutu cikin azumi bayan ya riga ya yi wani adadi na azumi, ragowar da ya rage babu wani rama da za a yi masa. Amma ana magana mutum da rashin lafiya sai masa lagalaga cikin azumi, sai ya ajiye azumi bayan ya sha na kwana 4, 5, 6 sai ya mutu. Kaga ya sha wani adadin kwanaki sai ya mutu. To wannan kwanakin da ya sha su ma ba azumi za a yi musu ba, sai a ciyar kowace rana a bayar da mudannabi ɗaya a madadin wannan rana ko shi kenan. Kun fahimta da kyau? Azumin bakance shine ake rama wa mutum azumi za a yi masa wannan. Bakance shine ka zantar wa kanka abin da shari'a ba ta zantar maka ba. Ka yi alkawari tsakaninka da Ubangiji, idan watan Rabiul Awwal ya zo sai ka yi azumin kwana 10 ko ka yi azumin 15, ko idan Rabiul Sani ko Jumada Sani ko waye ya zo, ka tsara kafin ranar ta zo sai ka mutu, ko ranar ta zo kuma sai ka ki, ka ga dana ka baki kafin ka biya sai ka mutu, to wannan iyalinka sai su raba adadin kwanakin su biya maka. Inda mutum zai zanto ana bin kwana 30, adadin yan uwansa ya zanto sun kai kwana 30, sun kai mutum 30, suka raba suka tashi da azumi ɗaya a rana ɗaya, duk sun sauke maka nauyin kenan. Amma azumin Ramadan ba a ramawa mutum. Ko dai ya zanto ga waɗansu kwanaki ka sha su kafin mutum ya kai ga rasuwa, sai ya rasu kafin ya zo ramuwa, to wannan kwanakin ciyar da miskini za a yi. Kun fahimci wannan fikihun da kyau? Amma idan bai sha kwana ko ɗaya ba, rana ɗaya mutuwar ta kama shi kuma mutu a wannan yinin, to ragowar kwanakin yau ai da abu ba ba kan tun da baya ne, balla tana ce a rama masa ko a ce a ciyar a madadinsa. Na
Malam, wannan hadisi shi ma yana kan na abun nan ne.
wanne?
Wannan hadisi na gaba cikin wannan bayi.
Sai
Man mata wa alaihi siyam sama anhu waliyu.
to ai ba mu je kansa ba, ba sai ka haƙuri mu je kansa.
Da yake kai.
A'a, kai haƙuri mu je kansa, ko shi ne karkace ba dai na cikin kansa ba, yana gaba ko yana baya?
Yana gaba ba a jikarsa ba, sai su bari ta zo kansa. Malamai suna da wata ka'ida suka ce man ajjala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmani. Duk wanda ya gaggauto da abu kafin lokacinsa sai a masa hukuma ta hanyar haramta masa wannan abu.
A da yake ana matsala ne ma da shi.
Bisa ga wannan ka'idar ne suka ce idan ɗaya ya kashe mahaifinsa don ya shiga gado sai a yi mai sai a hana shi. Da ya yi haƙuri har mahaifin ya mutu ba. Man ajjala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmani. وعن حمزة بن عمرو الأسلمي رضي الله عنه أنه قال يا رسول الله إني أجد في قوة على الصيام في السفر. An karɓo hadisi daga Hamza ibn Amr al-Aslami ya ce ya manzon Allah ni fa ina da ƙarfin yin azumi a cikin tafiya. Fa hal alayhi junahun, shin akwai laifi gare ni dan idan nake ajiyewa na cigaba da azumi? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ce da ke hiya rukhsatun min Allah, rahusa ce Allah ya bayar cewa ya halatta ka ajiye. Faman akhadha biha fa hasanun, wanda ya karɓi wannan rahusa da rangwame to madalla yayi abu mai kyau. Wa man ahabba an yasuma fala junaha alayhi, wanda ko ya so ya azumi to ya azumin sa babu laifi kansa. Rawahu Muslim, wannan Muslim ya rawaito. Wa asluhu fil muttafaq alayhi min hadith Aisha anna Hamza ibn Amr sa'ala. A wani asalin hadisin Bukhari da Muslim sun rawaito daga Aisha cewa shi Hamza ibn Amr ya tambayi Annabi wannan jawabi, ya tambaye shi wannan magana. Yace menene kenan zan ajiye ko ba zan ajiye ba? Annabi ya ce in ga gada maka, in ga gada maka ci gaba da yi. To yanzu kenan wannan na nuna mana idan kana cikin azumi sai tafiya ta kama ka, in ka ga dama ka yi azumi, in ka ga dama kuma ka aka sha bayan sallah karama adadin kwanakin da suka kuce maka. To tsakanin yi din da rashin yi wanne ce? Waɗansu malamai suka ce rashin yi shi ya fi, kar ka yi azumin shi ne ya fi, tun da rahusa ce aka bayar. A wani hadisi annabi ce yadda Allah in ya tsora wajibi yana so a karɓa, kuma yana so in ya ba da rahusa a yi a karɓa. Waɗansu malaman suka ce a yin shi ya fi, dan Allah ce wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sun ɗauki umumin ayar sai dai umum kenan. Waɗansu suka ce a jawaz ne mustawi tarafin, ba wanda ya koni, saboda akwai hadisi da sahabbai ke yin tafiya, waɗansu na azumi waɗansu ba sa yi. Mai azumi baya zargin mai, wanda ya ajiye baya zargin ko wanda ya wanda kuma yake yi baya zargin wanda bai ba. Kowa haka suke tafiya, wanda ya ga dama ya wanda ya ga dama bari. Amma dai tarihin magana idan ka koma cikin Bukhari zaka ike cewa idan babu wahala yin azumi shi yafi, in ko wahala ta tsananta to ajiyewa shi yafi. Tun daga shi da wahala sai wahala har an kai da asar, amma annabi ne fita. An gane ko? Kuma aka ce ga waɗansu ba su ajiye bai ce waɗannan sun yi mai sun yi sabo. Kuma da kansa cikin Bukhari ce laysa min albirri siyamu fi safar, baya cikin aikin da aka yi azumi a halin tafiya. Sai malamai suka ce wato idan tafiyar ta yi tsanani shine abin da kuke mun matsalan ke nuna wa.
Kamar yadda muke a cikin awon ma da yawa. Sun ga kiwo ga suna ka aji kuma ana azumi. Gaskiya kai azumin shi karantarwa mai.
Wannan ana magana idan kana gaban awamun nas, wato da magarin mutane da san hukunci ba. Su ganka a cikin kana cin abinci da shiga gaban ga da kar ka da tafiya ba kana cin abinci ba abin da ya musu zafi dan me Musamman kuma ga yana suna ne kamar da man da wuce faɗa da gemu da komai, kaga ai ka jawo kanka sama ba.
Yawa.
Salamu alaikum.
Allah hakika akwai abubuwa da dama da suke halal a shari'a, idan mutane sun jahilce su ba a yin su a sarari, mutum zai iya zuwa ya kayan sa ɓoye babu wanda ya sani, saboda kar mutane su nuna da so gare ka, kar jahilai su nuna da so ga mutum. An gane ko? Dan sai ka jefa su cikin tuhuma, su fada cikin sako na tuhumar ka bayan baka da laifi. Kai ne kasa suka fada wannan, to kai ya fitin ƙoƙarin ka kare su ba su shiga cikin sako din ba. In ma har ka fara ci a wuri akwai baka sani ba, sai wani ya zo ya ganka sai ka kirawo shi, ka ga bawan Allah azumi nake a abin da wato tafiya zan yi dan haka kaga na ajiye azumi, kuma akwai aya cikin suratul Bakara, ko baya ji ka karanta masa. Aiki ya sami kai zaka da ranka. Ba nan ne fito cikin dare da iyalinsa ba, matarsa ta je gayar da shi yana yi tuka. Bayan ta je ta gayar da shi ta zo za ta koma gidan, sai annabi ya rakota cikin duhun dare, sai ga wadannan sahabbai guda biyu da suka hango annabi da ita sai suka tafi da sauri za su gudu. Sai annabi ya ce ala rislikuma, kun tsaya.
Suka tsaya, sai annabi ce ni ne annabi, wannan ko mata ta ce wanci. Kace habba annabin Allah, kuma za mu zo gare kai ce a a ya dan na gudana cikin jikin mutum kamar yadda jini ke gudana. Ina jin tsoron ya jefa muku wani abu cikin zuciya, mata ta ce ka ganta ne kun ganta. Guda haka bai kamata mutum ya abin da ɗan kansa ba, ya ajiye wa kansa tuhuma ba. Duk inda kaga akwai tuhuma to ya kamata ka kauce. Haka ake buƙatar musulmi ya zama. Allah ya mana gaman ƙasar. حديث نقبة وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال رخص للشيخ الكبير أن يفطر. عبد الله بن عباس yake datti da wanda ya manyanta an yi masa rangume ya ajiye azumi, wa yut'ima an kulli yawmin miskina, a kowane yini da ya ajiye azumi sai ya ciyar da miskini ɗaya, wala qada alaihi, babu ramuwa kansa. Wannan rawahu Daraqutni wal Hakim wa sahaha. Daraqutni da Hakim duk sun rawaito kuma sun inganta shi, amma malam ya tafi da yawa. Ya akwai riwaya cikin Bukhari ta Abdullahi dan Abbas. Ya tabbata cikin Bukhari Abdullahi dan Abbas ya ce al-shaykhul kabir, dattijo wanda shekaru suka yi masa yawa, wal mar'atul kabira, da mace wanda shekaru suka yi masa yawa, la yastati ali an yusuma, saboda tsufa har ba su da ikon yin azumi, fa yut'imani makana kulli yawmin miskina, su ci gaba da cin abincin su, a maimakon haka kowace rana su ce da miskini. An gane ku? Haka Abu Hurairah ma ya ce duk man adrakahu al-kibaru falam yastati an yusuma Ramadan fa alayhi li kulli yawmin muddun min qamhin. Yace dukkan wanda tsoho ya kan masa ya kasa yin azumi, kowace rana ya bayar da mudannabi ɗaya na alkama, shikenan ya yi yana cin abincin sa ba abin da ya masa. Kun gane da kyau? Wa Nabi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, an karbo hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare ta a gare shi. قال يتي جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم، wani mutum ya zo wurin annabi kira da amince tabbata gare shi, fa qala ya ce halaktu ya rasulullah, ya ce ya annabin Allah na halaka, na halaka. Qala annabi ce wa ma ahlakaka, me ya halakar da kai? Qala ya ce waqatu ala mar'ati fi Ramadan, ya ce na aukawa matata a cikin watan Ramadan. Wato ya sadu da iyalinsa kenan da rana cikin watan Ramadana. Fa qala sai annabi ce hal tajidu ma ta'tiqu raqaba, kana da abin da zaka yantar da bawa mummuni mace ko namiji? Qala la, ya ce haba annabin Allah, ba ni da wannan abin da zan yantar da bawa mummuni mace ko namiji kan ba ni da shi. Qala sai ce fa hal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain, kana da ikon ka iya yin azumi na wata biyu a jere da juna? Qala la, ya ce a a. Shi mutumin da Ramadana ma wata ɗaya ma ya gagare shi, ballan tala je wata biyu, wata ɗaya ma bai jure ba, bai ƙyale iyalinsa ba, ballan tala wata biyu. Qala fa hal tajidu ma tut'imu 60 miskina, ya ce kana da abin da zaka ciyar da miskini 60 kai kai? Qala la, ya ce a a. Thumma jalasa, wannan bawan Allah sai ya zauna. Fa utiya annabi sallallahu alaihi wasallam bi araqin fihi tamrun, sai aka zo wa annabi da araq. Al-araq shine al-muqtal, al-muqtal shine sahu. Kun san saho ne ko? Yawwa. Sai aka zo annabi da wani saho cikin sa akwai dabino. Fakala ya annabi ki tasaddaq bi hadha, ɗauki wannan kare ka bayar da shi sadaka, kai kafara kenan. Fakala sai ki ala afqara minna, shin annabin Allah kana so mu bayar da sadakan nan ga wanda ya fi mu talauci? Fama baina labataya ahlu baitin ahwaju ilayhi minna, a tsakanin laba guda biyu babu waɗansu ma'abuta gida mabukata sama da mu. Abin da yake nufi da laba, laba sai ha laba guda ɗaya shine tarin duwatsu da za a gansu da kirin a ƙasa, shimfiɗaɗɗen duwatsu, baƙaƙen duwatsu shine laba. To Madina, a gabashin Madina akwai laba, a yammacin ta akwai laba. Laba ɗin ta yamma ana ce mata alharra al-gharbiyya, ta gabas ana kiranta alharra al-sharqiyya. Wannan alharra din ita ce laba. Laba kuma a larabci shine duwatsu waɗanda suke baƙaƙe. Da dukkan mutumin da ya taɓa zuwa Madina, ko da a mota, hanyar da zaka shiga Madina, in ka kalla hannunka daga dama kafin ka shiga Madina, ba lokacin da kake fitowa ba, za a zo nuri bayan dutse da ga waɗansu duwatsu a zube iyakacin gani idan ka bakake, kamar duwatsu na gojin kaushi haka. Wannan su ne laba a larabci. To a maimakon ya ce duk cikin Madina ba wanda ya biyo buƙata, sai ce tsakanin laba guda biyu nan ba wanda ya biyo buƙata. Ma'ana wannan laba ɗin kuma akwai gabas da kuma gari, yamma da gari da gabas da gari.
Kun gane da kyau? Fa zalika annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ya dariya hatta badan an yabu, har sai da wato anyab, wato fiƙoƙinsa, haƙoransa suka fito. Sun makala, sannan ya ce: izhab fa at'imhu ahlak, je ka ce da shi ga iyalin gidanka. Rawahu sab'atu wal lafzu muslim. Malaman hadisi bakwai da sun rawaito, lafazin da ke cikin nan na Imam Muslim. Me wannan hadisi ke nufi? Kafara tana tabbata ga dukkan mutumin da ya sadu da iyalinsa da ganganci cikin Ramadana. Saduwa da iyalin nan ya fitar da mani, bai fitar da mani ba, dole sai yayi kafara. Kafara din kuma bisa zance mafi inganci wannan jerin zai bi. Abu na farko, yantar da baiwa. In baya da halin yantar da baiwa, azumin wata 2 a jere. In baya da halin yin azumin wata 2 a jere, ya zo ce da miskinai 60. Wannan ababe guda uku, wannan jerin zaka yi, ba wai zabi aka baka ba. Ruwayar hadisi ta nuna jeri. Kana da kaza, yake ba da shi, to yi kaza. Ba da shi, sai sannan ya ci kaza. Inda a ce zabi ne, da sai annabi ya kawo su guda uku, ya ce dole ga dama kai shi kenan. Amma tunda ba zabi ba ne, sai ya ba shi a mataki mataki. Kun gane da kyau? To bayan mutum ya yi wannan kafara din kuma akwai ramuwa a kansa. Dole alaihi qada wal kafara, zai kafara, zai ramuwa. Kun fahimta da kyau? To ita matar fa ba kafara a kanta. Haka Allah ya ƙyale ta bilis, ba ta da komai a kanta, ya ƙyale ta. Kar kai mata kyaki ka ce dole ita ma sai ta yi kafara. Ba wannan, kai kaɗai za ka yi kafara, kai kai ne za ka yi kafara, kai annabi suke kafara.
Ko da sauran.
Eh, ko da sauran da azumin ta ya kare ta yi ramuwa, amma kafara ba.
Ko da sauran.
Allah bai ce ba ta yi, manzon bai ce ba. Manzon Allah ya nuna cewa wannan ba Allah kafara bai ce bai kaje gida kuma iyalin ka su. Kun bai zo nan da kyau? Baya ga haka, wato ainihin kafara da aka nuna wa mutum cewa ya yi, wannan an nusar da shi ne kaɗai da wanda ya karya azuminsa ta fuskar jima'i. Wanda ya karya azumi ta hanyar ci da sha da gangan, to wannan ba a faɗi kafararsa ba. Kun gane da kyau? Abinci sha ko abin sha ba saduwa da iyali, wannan ba faɗi kafara ba. Duk malamai sun yi jima'i azumin sa ya karye, amma shin dole sai ya yi kafara? Zance mafi inganci ba ce ya kafara. To amma abin tambaya, rashin kafara yana nuna ba da laifi? Yana da laifi. Har ma gara wanda aka ce yayi kafara da wanda aka ce ba wanda aka ba yi ba ce yayi ba. Saboda waɗansu ba sa iya gane fikihun mas'ala. Shi fikihun mas'ala, al'amura na ibada suna bukatan abin da zai tabbatar da su, ba ijtihadi a ciki, ba kiyasi cikin abin da yake ibada ne. Abin da annabi bai lazimtar ba, kai ba za ka zo ka lazimtar wa mutum ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa an tafi da shi wata rana cikin mafarki aka nuna masa kenan. Mala'iku guda biyu suka zo suka tafi da shi, ko wani adadi na mala'iku. Ana tafiya sai suka zo kan wani katon dutse, suka ce zaka iya hawa? Yace a ba zai iya hawa. Suka ce za mu saka mu har ka hau. Ya hau. Bayan ya hau ya leka wani wuri, ya rinka jin wani irin kugi da kuka. Da ya leka haka sai ya hango waɗansu mutane a rataye, wato agararsu ta kafafunsu aka huda wannan wurin aka rataye su, kansu na ƙasa, an kare bakin su, jini da mugunya na fitowa, ga wuta da ci a ƙarƙashin su. Yace su wane ne waɗannan? Sai aka ce su ne waɗanda suke ci ko su sha da gangan cikin Ramadana ba tare da uzuri na shari'a ba. Masu karya azumi kenan da gangan. To kaga a ce wanda ya ci sha da gangan, duk da ba ce ya kafara ba kenan, ga azabar da suke jiran shi in bai tuba ba. Abin da kawai zai hana shi ga wannan azabar shine tuba dan ya dace da rahmar Ubangiji. Tubu ila Allah tawbatan nasuha. Idan ya tuba sai ya ramuwa, idan ya ramuwa sai ya yawaita istighfari, wala Allah in ya tuba akan kare masa. Kaga ne kun ba gari ba ne ba. Dan wadansu da aka ce ba kafara sun ɗauka kamar ka ce ma kenan mutum ba ya laifi. Cewa ba kafara ko a Hausa ko a Larabci ko a kowane yaren duniya ba kike nuna kuma ba laifi ba. Da ba kafara da ba laifi ba ma'anar su ba. Ba kafara daban, ta yi wa kuma akwai mai laifi. Akwai laifi. Kamar yadda annabi ke cewa an soka cewa al'umma ta kuskure da mantuwa da abin da aka tilasta su a kai. Kuskure, mantuwa, abin da aka tilasta su a kai. Annabi ya ce an sauke wa al'umma ta. Me aka ɗauke? An ɗauke musu ba za su yi kuskure ba? An ɗauke musu ba za su yi mantuwa ba? Me aka ɗauke? Laifi. Laifin aka ɗauke.
A ce kenan wato ɗauke laifi kuma daban da ɗauke ibada ko ɗauke wani abu faruwar haka. Ina wata kun fahimta da kyau. To da haka dai wannan hadisi shine abin da yake nawa. Sannan idan mutum ya zai wannan azumi guda 60 a jere, idan mutum ya fara daga tsakiyar wata to kwana 60 zai. Kamar misali ana 10 ga wata ka fara, to wannan kirkin kwanaki za ka yi ɗaya, biyu, uku, huɗu har zuwa 60 a jere. In ko ka fara daga farkon wata, wata ka gani ka ɗauka, wata ɗaya ya mutu, ka sake ganin na biyu ka ɗauka, kana ganin sabo ka ƙare, ko da duka guda biyu sun zama 29 29, ka zama kenan nawa? 58. Ka samu ragowar kwana biyu don wannan ka yi kusa ne. Amma in ka ɗauka daga tsakiya sai kwana 60 a jere. Wannan shi ma shine fikihun wannan matsala. An gane da kyau? Sai kuma magana da malamai suka yi saɓani, shi mutumin da kafara ta hau kai ya zanto ba zai ba ya da abin da zai yantar da baiwa, ba zai iya yin azumi 60 ba, ko ba ya da abin da zai da miskini 60, kafaran ta faɗi ko ana bin bashi? Wadansu malamai suka ce ta faɗi. Me ya dalilin ku suka ce wannan hadisin? Annabi ya tambaye shi ciyar yantar da baiwa mun ce ba da hali, ciyar da azumi 60 a jere ce ba da hali, ciyar da miskini 60 ce ba da hali. Ya zauna yana zaune ko sai aka kawo annabi sadaka. Da aka kawo annabi sadaka, tun da shi annabi ba cin sadaka sai me? Sai ya bashi. Ko dai an kawo masa sadaka ko ce ta sai ya bashi, sai je ka ciyar da miskini da shi. Sai ya ce shi mabukaci ne, in dai wanda ya fi kowa talauci zai ba shi, fi kowa talauci a garin su. Sannan shi je ka ciyar da shi ga iyalinka. To a nan sai malamai suka yi saɓani, waɗansu suka ce ashe idan mutum kafara ta kama shi ba ya da hali sai aka ba wani ya yi masa kafara, to shi ma ya halatta ya ci daga cikin kafara. Da haka shi yanzu annabi ne ya yi masa ne wannan kafara ta hanyar ciyar da miskini din. To tun da annabi ne bayar ba shi ne ya fitar ba, ya halatta shi ma ya. Suka ce nan gurin ba ya masa kai ba, annabi ya yi masa ne a madadinsa. Kun gane ko? Waɗansu suka ce a'a, ba wai annabi ya yi masa kafara ba ne, wani baya wani kafara, wa Allah sai ya sani illa haka. Annabi ya ce da shi ne kai sai kawai. Yace je ka sunan kai ka ce ba zai iya ba, ce tunda ba za ka iya ba da ba da kanka je ka ba abin da kake. Da haka ko malamai da dama da suka tafi kan matsalar cewa in dai mutum ba zai iya yin kafara ba dangane da wannan kafara ba, ba kowace kafara ba, wannan ta mutumin da ya kusanci iyalin sa ranar cikin Ramadan, matuƙar yi ne ba zai iya ba tsakaninka da Allah, Allah ya sani, kai ma ka san cewa in zaka yi ko ba zaka iya ba, to ta riga ta fada kan kenan. Wa an Aisha wa Ummi Salama radiyallahu anhuma ka anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yuslihu junuban min jima'i thumma yaktasilu wa yasumu. An karɓo hadisi daga Ummi Salama da Aisha, Allah ya kare da gare su, ko wata ɗaya daga cikin su tace annabi ya kasance yana wayar gari da janaba. An gane ku? Sun mai tafi wannan janabar ba wai mafarki ba, min jima'in ya sadu da iyalinsa ne. Sun mai tasilu bayan alfajir ya keto sai annabi ya yi wanka wa ya sumu, sannan ya ci gaba da azumin wannan yinin. Wato wannan ke nuna idan mutum ya kusanci iyalinsa cikin dare, barci ya ɗauke shi, bai samu ya yi wanka ba har alfajir ya keto, kai ka ce ba har rana ta fito, wayar gari da jaraba ɗin nan baya lalata masa azumi, zai yi wanka kuma ya ci gaba da azuminsa, tunda saduwar yayi ne tun kafin ketowar alfajir. Kun fahimci wannan da kyau? Wa zada Muslimun fi hadisi Ummi Salama wala yaqdi. Muslim ya ƙara bayani cikin hadisin Ummi Salama cewa baya rama wannan ranar. Wa an Aisha radiyallahu ta'ala anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala: man mata wa alaihi siyam sama anhu waliyuhu. An karɓo daga Aisha, Allah ta gane da gare ta, tace manzon Allah ce wanda ya mutu alhali akwai azumi a kansa, to waliyin sai biya masa. Shine muka ce azumin da ake nufi a nan gurin amun lakinnahu makhsus, azumi ne ke bantacce, shine azumi na bakanci. Azumin da ba na bakanci ba ba a biya wa mutum, da dalilin waɗansu hadisan da suka tabbata suke nuna azumin bakanci. Wannan umumin da ke nan an khasasa shi da azumin bakanci cikin waɗansu hadisan ingantattu, kuma shine fatawar ta Abdullahi ibn Abbas da dama daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ke rubuta nan kusan duk ba su da alaka da darasi, tambayoyi ne wajen darasi, don haka idan akwai mai tambaya cikin darasi. Na.
Malam, misali mutum ne ya Sai ajiye azumi, to bayan ya ci abinci kuma sai tafiya ta fara, ya wannan azumi?
Ai ba daga niyya ba za ka ce za ka ajiye azumi, sai bayan ka tabbatar cewa da ka daure kayan ka za ka bar gari. Kafin ka bar gari ya halatta ka ci abinci, shine abin da muke nufi. Idan daga baya ko da bayan ka ci abinci ga kayan ka daure kuma ka fasa, shikenan za ka yi ramu kwana ɗaya ne. Bismillah.
Malam, ɓangare da wanda aka ce za a ciyar da wanda za a ciyar idan ya mutu da sauran azumin sa ɗin, wannan ciyarwar za a yi a cikin dukiyarsa ne?
Ahalinsa ne za su yi masa, cikin dukiyoyin su za su yi masa su.
Ba a cikin kayan gado.
Na.
Dangane da wanda aka ce idan ya tsufa zai ciyar. To idan ba shi da halin ciyarwa
Shi kenan ta faɗi a kansa. Duk abin da shari'a ta ɗora wa mutum an ɗora masa ne in yana da kudura. Da zaran ka rasa kudura wannan abin ya faɗi. Ko menene ya faɗi kenan. Na.
Malam, kamar hadisi da aka yi magana a kan abin da ƙaho da kuma wanda aka yi ƙaho da wanda ya yi ƙaho ne. Hadisi da ya zo baya ya yi bayanin cewa annabi ya yi rangwame ga wanda yake azumi. Ya wanda kuma shi ya ja ya yi ƙaho mai azumi?
Duka shi ne, duka mun rangwame. Duka su. Dama hukuncin lokaci da aka haramta musu kuma lokaci da aka yi musu rangwame. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kiran makalla wajen aka yi bayani kun wahala sai wahala mutum ko da yana
Ko da yana cikin tafiya ya mafi ruwa. Aha.
Akwai yara mu da suke zuwa training na soja. Akan wahal da su da yawa cikin azumi. Wasu su sukan gudu don ba sa son ajiye azumi. Ya halatta a yi musu bayani akan suna iya ajiye azumin su gaba da training.
Irin wannan abin da nake jin tsoro wajen in ce ya halatta duk wanda yake bayar horo na soja ko na mobile police ya ajiye sha ruwa, saboda akwai yan tiban gara ba sa cikin matasan. Idan bai saba ba da wahala, baya son je a saki ruwan daji ko gudun daji, komai in ka gano wahala ce sai mai da ita babba ya sha ruwa. To kaga wannan ba fatawar wace ba. Duk wanda wahala ta tsananta ta wuce sabon wahala da aka saba yi yau da gobe, ya halatta ya sha ruwa bayan sallar rana. Kamar ɗan kurkuku da ake sa su aiki mawahalci, fasa dutse, duk akwai fatawar malamai kan wannan, ya halatta ya ruwa bayan sallar rana. Ka fahimta?
Salamu alaikum. Bana ya allura nan da ake bayarwa ta hanyar
Ban ji ba.
ruwa da ake sawa.
Ƙarin ruwa yana karya azumi. Duk wanda aka yi wa ƙarin ruwa a asibiti ko aka ƙara masa jini, to wannan yana karya azumi. Haka duk allura da za a yi wa mutum a madadin abinci, ita ma tana karya azumi. Amma allura wanda ba a madadin abinci ba, wannan ba ta karya azumi. Eh. Na'am.
Dangane da ba da wasu da aka yi wajen shan ruwa na azumi ko kuma da sallah. To cewa tafiya ɗin idan tafiya ko kamar wani sabo da ta yawa kan ya wasu ka ba da cewa wai ba za a yi wani sabo ba za a yi ba wani sabo kan mutum. Shi ya inganta?
Ba shi ne ingantaccen zance ba, wannan ɗaya ce daga cikin zantukan malamai cewa tafiya ta sabo mutum ba zai ƙasar ba zai ajiye azumi ba. A hakikanin gaskiya su zai ƙasar kuma zai ajiye azumi. Su sun kafa wajen wani sallar gaira bagin wala adin fala yasma alai, suka ce gaira bagin sai wanda yake ba da azzalimi wala adin ba mai ƙetare iyaka ba, suka ce tafiyar sabo ko mai ƙetare iyaka ne. To ita ko ayar abin da take nufi fa wani sarra gaira bagin wala adin, wanda ya aukawa ɗaya daga cikin waɗancan ababen bisa ga larura tilas ce ta sa, ba wai zalunci ba ne bai sa ya buƙaci abin. Wannan daban. Tambaya ta ƙarshe za mu karanta a yau, wannan tana tambaya cewa mace ce mijinta ya yi tafiya ya tafi karatu, bisa zai je wasu adadi na shekaru kaɗan ya dawo, to amma da ya tafi garin shekara ta ɗaya har shekara 8 bai dawo ba. Kuma yakan yi waya wani lokaci ya ce zai zo ya saba, ya ce zai zo ya saba har da tsawon shekara 8. Ita kuma har ta gaji da yin hakurin jiransa, ya za ta yi? Wato kullum ina jan hankalin Iyaye musamman maza, yanzu wannan tambayar ga babanta ne ya kamata ya yi mata, ko wanta ko wani ɗan uwanta, amma ba ruwan kowa da ita, sai ita ce za ta nemo wa kanta yancin da kanta. Wanda ka'idar mace wakilta ta ake cikin kowane irin al'amari. الرجال قوامون على النساء ما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Kana da ya a gidan aure, ko kana da kanwa, ko kana da ya, dole ka rinka tunanin halin da suke cikin rayuwa. Idan hali ne wahalar da suke cikin wahala ce da aka saba sha a ko ina ta zama gama gari, wannan ba za ka zure yarka ba ko ka zure yar uwarka ka ce dole ka yi bore ga mijinta. Amma idan zalunta ta ake, dole kai ne zaka sa ka kwatan mata yancinta. Na faɗa mana tun kwanaki sai akwai salo na tarbiyya guda biyu da mutanen mu suke, kowanne kuskure ne. Imma uba da zai ce ki gidansa ba a yaji, da yarsa ta yi yaji a cikin wuciya a bita ya mata dukan siya sai ta koma, wannan wulakan sai riƙa ta kai ba daidai kai ba, ka tsaya ka tambayi bayani mana kai. Ko kashi na biyu, waɗanda kuma duk abin da ya ta kawo kuma su karɓa, da ta zo ta yi ƙarya ta kalla ɗaya murya, an yi mun kaza, an yi mun kaza, ce mu je zai zo nan ya same ni sai na ci mutuncin samu za a yi wa ba daidai ba, ya zage zage bakin sa na kuma ya fito da riga ko jamfa babu, za a yi sama biyu ya yi wa yarsa ba daidai ba. To dukkan waɗannan mutane ne waɗanda suke ba su san ya kamata ba a fagen aure. Lokacin da mace ta kawo kuka, kai ya kamata ka bincike ta me aka yi, zauna kai maka bayani ɗaya, biyu, uku, to shi kenan zauna na yi. Wace gari ta sake kwana, Allah bai kika faɗa zai ni na mamanta, bayan duk ka rubuta duk abin da kike faɗa, ka rubuta point da ya kamata ka rubuta. Idan tana da gaskiya za ta maimaita wannan abin daidai wa daidai. Idan ko makari ta ce to so kake kuma da ƙara kan baban sai ta ƙara wani abu ta rage wani ta fasa da wani ta yi gabas ta yi yamma, kaga za a gane ƙarya ciki. Da kun yi zama tofi uku da ita sun canja magana a kowane zama ta gama da ita. Dan da naka tabbatar mata laifinta, ai ba haka ake ba. Idan ko ta tabbata kaga akwai ƙarshen gaskiya, suka kirawo mijin. Ga jawabin da wanda sai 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 sai, amma kai me yake jawabin su game da wannan? Yi jawabi, in ka da jawabin su zaka iya gane ina yake da kuskure, ina take da kuskure, waye baya da gaskiya, wani gaskiya take musu fada gaba ɗaya. Ko wanne ka sanar da shi abin da ya kamata, shi ka sanar da shi abin da ya kamata, ita ka sanar da ita. Akwai abin da zaka faɗa mata wanda ba za ka yi ka faɗa a gaban mijinta ba. Akwai abin da zaka faɗa mijin wanda zaka faɗa ba ka faɗa gaban yar ba. Akwai abin da kuma zaka faɗa a gaban su gaba ɗaya. To dole sai ba ya san wannan sannan ya cancanta ma ya zama wakili. An ba haka ba shi ma zama awon igiya kenan, bai ma san abin da yake ba. To irin wannan ne wani sai mace ya gudu, mijinta ya gudu, ko wani kawai sai ya auri mace a nan gurin da ta yi ciki ya gudu ya tafi Lagos yana leburancin sa. Wani ya tafi Abuja yawon dandi, wani ya tafi Port Harcourt, ba abin da ya masa zafi. To waɗannan dukkan su al'amura ne da suke buƙatar gyara. A wannan hali kaga wannan ya kaga dole dai ba za a ce ba ta da iyaye, ba ta da kowa ba cikin namiji da ke da wakilta. Ko ba yadda za a ce iyayenta ba su sani ko yan uwanta ba su san mijinta yake shekara 8 baya. Dan girman Allah ya sun kaga sun zalunce su. Da an yi shekara 2 3 ba sako ba bayanin sa, da an yi shekara 2 za su fara tambayar jawabi. Sun kai je gidan mijin tun da zama ba su ba shi ya ba sai da suka san garin su. Ka'idar kenan. Sai da aka san yan uwansa, inda idan ya an tashi neman su za a je a nemo wani bayani a wurin su. A je a tambaye su ya ga dan ku ya tafi kaza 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 kin su ya kamata a yi masa magana, ko dai ya dawo ko ya zo ya tafi da matarsa ko kuma ya soke mata ta yi aure. Mu mun ce dole ya fasa karatu ya dawo ba, amma yau ba za ta iya zama a haka ba. Mace ce dole ta aure namiji, ita ba malaika ba ce, ya za ta yi gabanta? Za ta fada cikin zina ne, za ta fada cikin wani fushin Allah ne? Ba yin da za ta yi. Maganar ya bar mata abinci, ya bar mata kuɗin cefa ne, duk wannan ba ta taso ba. Magana sai ce dawo ya tafi da ita ko ya dawo ya zauna a fasa makaranta, dole ya zaɓi ɗaya, ko ya sauwaƙe mata ta auri wani. Wannan shine gaskiya, shine adalci. Duk abin da ba wannan ba zalunci da yi. Kaga sai su samu iyayen mijin su su aika wa ɗansu da wannan jawabin a rubuce. In ba za ka iya dawowa ba, in ba za ka iya zuwa ka tafi da ita ba, to yana da kyau ka yi takarda a rubuce cewa ka sauƙaƙe mata, saboda kai ba za ka iya zuwa ka tafi da ita ko kai ba ka da lokacin dawowa. Shikenan sai da ta aure. Wannan shine zance na gaskiya, ba a yanke. Amma ina zan dawo, zan dawo, ya ki dawowa, ki wa ya san can yake ciki. Kuma nan wurin ya zo ya zalunci yarinya, wannan ba daidai ba ne ba. Dan haka ni a fahimta ta, matar da take da wannan takarda iyayenta ne ya kamata su tsaya su je mata su je gurin wakilan waɗancan mijin a aika masa, ko idan ya yi waya ta faɗa masa.
Ko iyayen su ɗauka su kai kotu. Idan ka kai kotu, a ka'idar musulunci akwai matakan da kotu take bi, alƙali na iya sakin matar mutum idan zalunci ya kai matuƙa ko babu wata hanyar za ba gyara. Idan alƙali ya rubuta ya sake ta, shi kenan ta riga ta su, ko mijin ya dawo bai sai ya mai da ita. Ina ba ta kun fahimta. To wannan shine matakin da za ka ɗauka. Amma ni ina mamaki a ce kin yi shekara 8 a wannan halin, kamar ba ki da uba, kamar ba ki da sauran yan uwa. Wannan ke nuna gaskiya ba ma nuna jin kai ga matan mu, ba ma nuna jin kai ga yayan mu. Wani kunya ce shi ba zai bincika ba, yarka ce fa. Umar dan Khattab fa yana yawo cikin garin Madina, sai ya ji wata baiwar Allah cikin dare ko wani bacci, shi ko yana binciken ko da zai gama sai shi ko masu kuka da shi. Ya biya da wani gidan zai wuce, sai da ana rera wani baitin waƙa ta sawa da hazal lailu wasu wadda janibu fa arrakani Allah khalila ulaibu. Tana jin takaicin dare yayi tsawo, gari ya ki wayewa, babu abokin hira. Da ya bincika da cewa ita na ka sai an mijinta soja ne, an kai shi kan iyaka ya tafi yaki, ga shi wata da watanni bai dawo ba. Ki ga wannan zalunci ne kenan ba tare da na sani ba. Sai kirawo yarsa Hafsa matar Annabi, yake tambayar ta wani tsawon lokaci ne mace za ta yi ba tare da namiji tattare da ita ko ba za ta ji damuwa ba. Tace to wata 4 ne zuwa 6. Ya aka wuce wata 6 an zalunce ta. Ya ce matar Annabi ce kuma ya Umar ce. Wata nawa kuke? Wata 6. Daga nan sai ya sa a ka'idar sojoji duk wanda ya bar gida wata 6 dole a dawo da shi gari gida. Ba wanda za a kai jihadi wani wuri je zo na sama da wata 6, dole sai ya dawo gida ko kuma ya tafi da iyalinsa. A ga wannan shine adalci. Dan Allah ka duba doka ta musulunci, idan an bi da za a zauna lafiya. Amma idan aka ki manta fa, shi can da ya saki matarsa da nisa dole ne ko ta kila ya aikata fasikanci. Ita nan gurin in ba ta da tsoron Allah ita ma ta yi fasikanci. To kaga duk sai a saba wa Allah ya zanto auren bai albarka ba. Dan haka dai muke kira ga iyaye su rinka kulawa da haƙƙin ƴaƴansu. Ba wai kawai mutum ya tura ƴa gidan aure ko bai san me take ciki wani wahala ko rashin wahala, miji na zalunta ta ko baya zalunta ta, ba ta ake kaza ta koyi miji na zalunta ta ayi rigima da kai. Hanya ake bi ta gyara, duk matakan gyara Allah ya tsara. Idan ka bi duk wani mataki da Annabi ya shawarce ka akai, kaga ya ki tura dan ka nema a cikin yarka, ba wani laifi da kai a shari'ar musulunci. Laifi shine ka nema a sake ta ba tare da ka bi matakin gyara ba. Laifi shine baka yi bincike ba, kila ita ce ba ta da kirki, baka ba ta tarbiyya ba, ta je kai rashin arziki kuma aka rama. Kaga wannan shine laifin ka. Amma in ka san ka ba ta tarbiyya, dole ka tsaya ka kula da hakkinta. Allah ya kare. Assalamu alaikum. Sai Allah ya.